Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Kun ji wasu manyan abubuwa da suka faru bayan mutuwar Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasar ta Najeriya. Kamar dai yadda kuka sani, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rasu ne a ranar Lahadi, wanda ba a binne shi ba sai ranar Talata. Inda da ranar Litinin za a binne shi, inda aka ɗauko gawar tasa daga London. Dama a asibitin London ɗin ya rasu. Dama a asibitin London ɗin ya rasu, a nan ya jinyarsa har Allah ya karɓi rayuwar tasa. Inda yanzu muke ɗauke da abubuwan da aka dinga tattaunawa ya zama abin magana a gun mutane. Inda muka zaƙulo maku wasu, musamman batun da dattijon nan yake magana a kai shi ne ya haƙa kabarin Muhammadu Buhari, kuma har ya kusan awa ɗaya yana gina kabarin, inda kuma ya dawo ya ƙaryata kansa akan maganar da yi. Da kuma batun wata budurwa da ta yi akan ita babban burinta shine idan ta mutu a binne ta a kusa da Buhari a gidansa da ke Daura. Sai kuma batun Peter Obi da kuma Atiku Abubakar dangane da wasiyar da ake cewa ya bar masu, shi ma wannan abin ya zama abin tattaunawa a cikin mutane. Sai kuma batun Yazid ɗin da ya ce zai ba wa dattijon nan da ya fito ya ce shi ne ya gina kabarin Muhammadu Buhari, inda ya ce zai ba shi miliyan 1 domin ya je ya ja jari. Duk dai muna ɗauke da su yanzu. Ga kuma farkon abin da baban ya ce, wato Muhammad Alin, game da harkar kabarin tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari, inda ya ce su ne suka haƙa kabarin Muhammadu Buhari. Ga furucin nasa na farko da yi.
Za mu yi aiki a cikin gida. Muka zo muka haƙa rami a ciki. Muka gina uwa, muka gina ɗiya.
To ramin me kenan?
Kabari na Buhari, shugaban ƙasa.
Ko kuka gina ramin da za a rihe shi?
Eh.
To baba, ya wannan ginin rami, ka taɓa dama gina kabari?
Yau da duk wanda zuwa kabari ya iya gina kabari mana.
Ya wannan gina kabari ya kasance na tsohon shugaban ƙasa, ganin kai ka gina shi?
To kuma haka kaddara, haka Allah ya sa.
To baba, yanzu ya kaji da aka ce yau gashi kai aka kira ka gina wannan kabari?
To kuma kowa wanda abu yana kan kowa labai. Wata ran gina wanda kai ma za ka za a gina. Yawwa.
To wai yadda ka ji a ce kai ka gina kabarin tsohon shugaban ƙasa, ya kaji?
To ko ya zai ci kwa ba wani abu da aka ji. Lokaci ne ya yi yawa za a yi.
To biyan ka aka ko kyauta kai?
Eh, to sun ce za su biya mu ne.
Kamar kun ɗau tsawon wani lokaci kuna ginin?
Ko awa ɗaya ba, awa ɗaya da bakin ta baka awa ɗaya gina uwa ma gina ɗaya. Mutum ta je yayi da wani abu da ya faru. Sai dai wato Ubangiji Allah ya ji kanshi, Allah mai rahama.
Wallahi inda zan mutu a kai ni Daura a binne ni a kusa da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, da an gama cika min burina, cewar wata matashiyar budurwa. A yanzu ne muka ci karo da wani bidiyo na wata matashiyar budurwa da take magana akan ina ma Allah ya cika mata burinta idan ta mutu a binne ta a Daura, kuma a Dauran ma a kusa da tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato Muhammadu Buhari. Inda ta ce ba don komai ba sai don irin kyawawan halayensa, gashi mai gaskiya, gashi mai adalci, mai son talakawa. Ga kuma furucin nata akan shugaban ƙasar kafin rahoton namu na gaba.
Yawwa, na lalubo wayata. Me kika ce? Kika ce me?
Cewa na yi wallahi inda zan mutu a cika min burina a kai ni Daura a binne ni kusa da Baba Buhari.
Ina ai wallahi dai ba Aisha Buhari ba ce ke.
Ba don komai saboda na farko mutum ne mai gaskiya, mai adalci, mai son talakawa.
Ko Yusuf. Ƙwarai.
Wataƙila na samu rahamarsa da kuma soyayya da nake masa mu kasance a wuri ɗaya.
Allah.
Ai har Najeriya ta ƙare mu ƙare.
Khadija, tambayoyin da ake wa Buhari in
Zai amsa da ya ma amsa ba ma zai amsa ba, da yardar Allah Baba Buhari ya amsa tambayoyinsa.
Ai ni ban ce miki bana son ya amsa ba.
Har Najeriya ta ƙare mu ƙare, ba za a sake samun wani shugaba da yake son Najeriya, yake son 'yan Najeriya, yake son talakawa kamar Baba Buhari ba. Allah ya ji kan Baba Buhari da rahama. Allah ka sa Baba Buhari yana cikin aljannatul Firdaus maɗaukakiya.
Amin ya Allah.
Kuma ina son Baba Buhari.
Make sure dai a cikin lemon nan ba komai.
Ai san bana shan komai.
To na sani, to shine abin da ke mamaki.
Tun da Buhari ya mutu nake sadaka nake. Wannan lemon ina shan shi ne saboda yana kwantar min da hankali don saboda zafin da nake ji a raina. Zafi.
Ni shaida ce kin yi kuka, amma ɗauka na munafurci ne, yanzu kan na yadda.
Na soyayya ne. Layi na su dan Allah al'umma, ina nan ina roƙon gafara, ku taimaka, ku taimaka ku yafe wa Buhari. Idan akwai wanda ba zai iya yafe ba Buhari ba, ya zo zan siyar da wayata in bashi kuɗin shinkafa dan ya yafe wa Baba Buhari. In ma akwai mutane da suke jin haushin Buhari ne.
Kuma kun ga wayarta.
Eh, kun gani.
Yawwa.
Ku zo ku, ni zan ba ku yan abin da dai na mallaka.
Eh.
Yawwa, hatta gidan gado na Zan ba ku in dai za ku yafe wa Baba Buhari.
Gidan gado ko baki isa ba wallahi.
In dai har
Wallahi gidan gado akwai mu a ciki.
Wa Buhari ya ce bai yafe wa Buhari ba, ya zo mu tattauna mu zanta. Ni duk abu da na mallaka, hatta kayan sawa na, zan iya ba wa mutum.
Inda a nan kuma ku saurari bayanin Injiniya Yazid Abubakar da yake so a nemo masa Muhammadu Buhari domin ya masa kyautar naira miliyan 1 domin ya je ya ja jari. Inda wasu ke ganin bayan fitowar da Baba ya yi, ya ce ba shi ne wanda ya haƙa kabarin Muhammadu Buhari ba. Wataƙila ya je karɓar kuɗin ne aka yi ram da shi, ko kuma aka tilasta shi sai ya ƙaryata abin da ya ce. Ga kuma sanarwar da Injiniya Yazid Abubakar ɗin ya yi, ku saurara kafin rahoton namu na ƙarshe na fitowar baban da ya ce ba shi ne wanda ya haƙa kabarin Muhammadu Buhari ba.
Bawan Allah da na gani da shi ya gina wannan kabari na Muhammadu Buhari, na shugabanmu kuma jagoranmu. So wannan bawan Allah, ina so ita wannan kafa ta mai albarka ta koma ta nemo wannan bawan Allah. Shi da 'yan uwan shi guda biyu waɗanda na ga cewa su suka gina wannan kabarin, zan masu kyauta ta naira miliyan 1. Su biyu waɗanda suka taimaka mashi su ƙanshi kwata-kwata miliyan.
Wato miliyan, wato 250,000 50,000 kenan su biyu.
Su biyu, shi kuma ya sa ya anshi 500,000. Ina son Allah ya taimake mu ya kasance wannan 500,000 ya samu sana'a, ya kasance wannan sana'ar da izinin Allah ita ce za ta zama sala ya samu yadda zai riƙe kanshi, kamar yadda na samu labarin bawan Allah nan yana yin gadi a wani gida, to ya je ya samu sana'a ko da ta sai da icce ce a matsayin girma da na ga ya kama shi. Kuma in Allah ya da na san dai a garin Daura wannan 500,000 ta ishe shi ya dasa kanshi, ya ci abinci daga nan kafin lokacin da Allah zai yi. Sunana Injiniya Sirajo Yazid Abukur, ni ne Managing Director na Katsina State Roads Maintenance Agency, hukumar da ake kira Kasaroma.
To wannan kenan. Inda a nan kuma za ku ji bayanin Muhammad Ali, wato dattijon da ya ce shi ne ya gina kabarin Muhammadu Buhari. Da yake magana akan ba shi ne wanda ya haƙa kabarin Muhammadu Buhari ba, ƙarya ya yi. Sai dai wasu na cewa tilasta baban akai bayan Injiniya Yazid Abubakar ya fito ya ce yana neman baban don ya ba sa kyautar naira miliyan 1. Inda wasu ke cewa ai baban kyautar aka bashi don ya fito ya misalta maganar tasa saboda talauci da yake cinsa, kuma ya aminta zai ƙaryata kan nasa. Wasu kuwa cewa suke yi barazana ce aka yi wa dattijan. Ka ta je maganganu kala-kala a kai, ga kuma furucin dattijan da ya fito ya ƙaryata kan nasa, ku saurara.
Ni ne Muhammad Ali. A ni assalamu alaikum. Ni ne Muhammad Ali. A ni dan jarida zai tambaye ni. A ni gidan kabari ba ni ne ba. Kuma wannan abu ƙarya ce na ƙarya ta ƙarya ne. Da yan uwan shi maza da yan uwan shi mata ko da Allah ya haƙuri a yi.
Ƙarya kai.
Na ƙarya ba gaskiya ba ne. Ba ni kada ba ni gina ba. Ba ni ne ya sani ba.
To amma kai ka kira ɗan jarida a hira da kai ko?
A'a, ni ban kira ɗan jarida ba. Ni ne Muhammad Ali. A ni assalamu alaikum. Ni ne Muhammad Ali. A ni ɗan jarida zai tambaye ni. A ni gidan kabari ba ni ne ba. Kuma wannan abu ƙarya ce na ƙarya ta ƙarya ne. Da yan uwan shi maza da yan uwan shi mata ko da Allah ya haƙuri a yi.
Ƙarya kai.
Na ƙarya ba gaskiya ba ne. Ba ni kada ba ni gina ba. Ba ni ne ya sani ba.
To amma kai ka kira ɗan jarida a hira da kai ko?
A'a, ni ban kira ɗan jarida ba.
Inda yanzu muke ɗauke da wannan wasiyar. Kamar dai yadda kuka sani, Atiku Abubakar ya yi tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya a baya. Sai dai mutuwar nan ta Buhari ta jawo maganganu kala-kala, inda wasu ke bayyana marigayi tsohon shugaban ƙasar ta Najeriya wato Muhammadu Buhari ya bar wasiyya akan a zaɓi Atiku Abubakar. Ya bar wasiyya akan talakawan Najeriya da su zaɓi Atiku Abubakar. Inda a gefe guda kuma 'yan Peter Obi ke cewa Buharin ya bar wa Peter Obi wasiyya akan ya kula da talakawan Najeriya. Abin tambayar a nan shine, shin wace wasiya ce ta gaskiya kenan? Idan ma ya bar wasiyar kenan. Duk da wannan saƙon wasiyar ba daga kafa mai ƙarfi ya fito ba ko daga wani shaƙiƙi na Buharin ba. Amma a wannan bidiyon za ku ji saƙon wasiyar da aka ce Buharin ya bar wasiyar da a zaɓi Atiku Abubakar ɗin. Ga kuma bidiyon ku saurara.
Buhari ya bar mana wasiya mu zaɓi Atiku in Allah ya yarda.
Alfarma Annabi da Kur'ani sai kai shugaban ƙasar Najeriya. Buhari ya bar mana wasiya mu zaɓi Atiku in Allah ya yarda. Alfarma Annabi da Kur'ani sai kai shugaban ƙasar Najeriya.
To kun dai ji saƙon wanda ya zama abin zolaya a kafafen sada zumunta, wanda wasu ke cewa to ai yanzu ko Buhari ne ya sake fitowa ba za a zaɓe shi ba, balle har a ce ya ce a zaɓi wani a zaɓe shi. Ka dai ji maganganu kala-kala a kai. Da wannan muke cewa shin wai yanzu wasiyar wace abar ɗauka kenan? Shin wai yanzu wasiyar wace abar ɗauka? Ita wasiyar Atiku Abubakar ita ce talakawa su zaɓi Atiku Abubakar a matsayin shugaban ƙasar ta Najeriya. Shi kuma wasiyar ta Peter Obi shi ne ya kula da talakawan Najeriya. Shin idan aka ce ka zaɓu, shin idan aka ce ka ɗauki wasiyar wa za ka ɗauka kenan? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta dai. Idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna kar ku manta dai da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Sannan da wannan muke ƙara miƙa saƙon ta'aziyyar mu. Allah ya ji ƙan tsohon shugaban ƙasar ta Najeriya wato Muhammadu Buhari. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.